Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Wani gajeren bidiyo ya karaɗe shafukan sadarwa a safiyar yau ɗin nan na wata matashiya 'yar asalin ƙasar mu ta Nijar, mazauniyar ƙasar Amurka a yanzu, wanda ya nuna wannan matashiya na Allah wadai tare da miƙa saƙo zuwa ga shugaban ƙasar mu ta Nijar da kuma mahukunta ma na ƙasar ta mu ta Nijar, har ya zuwa kan jami'an tsaro, musamman zandarmu, zuwa kansu su polisai. Wannan matashiya ta yi Allah wadai cikin alshini da takaici bisa wasu abubuwa da ke faruwa a cikin ƙasar mu ta Nijar, musamman irin yadda jami'an tsaro ke cin zarafin farar hula a cikin wannan ƙasa ta Nijar, ba don komai ba kasantuwar tana ganin cewa hakan cin zarafi ne da kuma rashin bawa kowa 'yancinsa a matsayinsu na 'yan ƙasa. Idan ka bi mu kaɗan, za mu saka muku wannan bidiyo domin ku ga inda wannan matashiya take bayyana alshininta da bakin cikinta bisa wasu abubuwa da ke faruwa a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar, musamman abin da polisai suke aikatawa a yankuna na karkara, wanda kowa sanin kansa ne ya sani cewa irin cin zarafi da kuma musgunawa da polisai da zandarmu suke yi wa al'ummar ƙasar mu ta Nijar, abin wasu na ganin cewa har yana iya wuce gona da iri, duba da irin musgunawa da ake yi wa wasu al'ummomi musamman na karkara, wanda ake ganin abin ya fi ta'azzara a can. Ganin a wasu na ganin cewa wannan ba komai ba ne illa rashin mutunta ɗan adam da kuma rashin ba wa kowa cikakken 'yancinsa a matsayinsa na ɗan ƙasa. To wannan dai ba bakon abu ba ne, cin zarafin mutum ko kuma cin zarafin 'yan ƙasa a ƙasar mu ta Nijar, wanda zaka ga ma'aikatan ƙasar mu ne ke cin zarafin 'yan uwanmu 'yan ƙasa na Nijar. To shakka babu wannan dai matashiya ta fito ta yi Allah wadai kuma ta yi kira da kakkausan murya domin a tabbatar an kawo canje-canje da sauyuka a cikin ƙasar mu ta Nijar. Kasantuwar abubuwan da suke faruwa, tana ganin cewa wannan abu ne wanda ba ci gaba ba ne, kuma ƙasashen da suka ci gaba na bawa kowanne ɗan ƙasa 'yancinsa a matsayinsa na ɗan ƙasa, yana da 'yancin da zai iya rayuwarsa muddin ba ya taka dokar ƙasa ba, wanda saɓanin haka a yanzu zaka ga polisai ko zandarmu suna musgunawa talakawa akan abin da bai kai ya kawo ba, wanda hakan wasu na ganin cewa koma baya ne a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar, wanda ta kai ta kawo a ce yau idan mutum izo zai fice da motansa a cikin ƙasa, zaka ga zandarma ko polis ya tare shi, lallai ilalla sai ya bashi abin da a iya cewa wanda ka iya kawowa rashin ci gaba a ƙasa, wato shine abin da Hausawa suke cewa karɓar na goro. To wannan matashiya dai ta bayyana alshininta kuma ta yi suka, ta kuma yi kira da kakkausar murya kasantuwar zuwa ga shugabanninmu. Ga bidiyon wannan mata, ku ji abin da take cewa da kanta.
Oh my God, I'm so stressful. I'm serious. I start with life. I start life. That is too much. I don't know. Assalamu alaikum mutanen duka. Kuna lafiya? To, ban san ma menene ina hodi saboda ina nan gi fushi da yawa. Ina nan gi fushi da yawa. I'm sorry, I'm so stressful. I'm serious. That is too much. That is too much. Ban san da me mu Nigerian ba mu, ban san ma menene ina hodi saboda wanga ya yi min ciwo da yawa. Ban san da me Niger in mutum yana da iko ko mutum yana da wani abu bai sannu sannu. Yanzu diyata ya kamata, menene ya kamata ya yi embarquer yanzu yanzu ya kamata ni ban yana da examen, yana da examen da ya kamata ta yi. Sai yanzu kikin bisa kikin aéroport saboda ya sayi wani abu, girafe, girafe da ya saye da yana so ya yi ma kakanta cadeau, da yana so ya yi mata kakanta cadeau, aéroport an ce eaux et forêts an yi mata menene, an yi mata komai ta ba da ta wuce da petit girafe, petit girafe hakan ga, ha, an ce ba a iya wuce da shi saboda shi ne mace ya doki passeport inta. Wanga ya kamata ma a yi porter plainte wallahi. Kaka ma yana doki passeport, yana kama passeport inta saboda yana da petit girafe, petit girafe da tana da, da ya sai ma kakanta, yana so ya kawo ta souvenir hakan ga. Wai a aéroport an kama ta saboda petit girafe hakan ga. Petit girafe ha. Est-ce que wanga ko mutum yana da iko, ko mace tana da iko, ina ta zo aéroport ta tambaye ta da Allah ta bari ta wuce, ta tambaye ta gafara, kowa sun shiga sun tambaye ta gafara. In ta ke ba ta iya ta yi da girafe, diyata yake yana mai da girafe ma babanta, ya fita waje ya mai da girafe ma babanta. Sai mace ya yi refuser, ya yi refuser ma diyata ta wuce da girafe.
Menene girafe yake? Yake diya no. Wallahi babu iko Niger. Kuma tana da examen. Tana da examen, ban su ma ta yi rater examen. Ha? Saboda girafe, petit girafe hakan ga ba a iya wuce ki aéroport. Eaux et Forêts ya hana ta ta wuce da girafe. Est-ce que wanga c'est normal? Yana yi min stress wallahi.
Assalamu alaikum group, na lafiya. Na so in yi explique menene tana nan ga hadi saboda yau ne ya kamata tanti da tana Niger yanzu. Yau ne ya kamata ta koma ta shiga avion ya tafi France, ya shiga Air France avion. Sai da tana da wani souvenir, wani kyauta da yana so, wani diyan tafiya da yana so ya kawo ma kakanta. Sai cadeau da yana so ya kawo, cadeau da tana so ta kawo na rakumin daji ne. Sai wurin aéroport ne an amsa shi, an ce ya kamata su diba wanga. Sai sun ce saboda wanga abu ba ta iya wuce. Sai suna tambaye ta wasu tambayoyi. Sai sun ce, "Dan me kana shiga da wanga?" Sai ya ce ya saye shi saboda innata. Sai sun ce ba a bata hanyar wuce. Sai an amsa passport ɗinta. Sai an ce ba ta wuce. Sai yanzu an ce sai kwana 2 ne tana iya shiga avion. Tana da, na sani. Tana cikin lycée yau, yanzu ne, bana shine, wanga shekara shine shekara na ƙarshe da tana yi karatu, sai ta samu takarda na karatu. Sai tana da sauran sati guda tana nan gi école ɗinta suna yi examen yanzu. Shine muna jin tsoro ta yi raté saboda yau ne ya kamata ta koma. Yau ne ya kamata ta koma sai gobe ta sabka. Sai yanzu ga yanzu ta samu problème, ta samu matsala.
Ni ban taba ganewa ba da in an sai souvenir. Ban taba sani ba hal aéroport ana kama souvenir saboda mutum ya sai petit souvenir girafe hakan ga. In maki yake bai iya wuce, au moins ya amshi girafe da yake bai iya wuce, amma ta batta. Ita ta yi programme voyage inta saboda ta san tana da examen. Ta yi programme voyage inta, in ta zo ta yi révision examen inta kayin su hara examen. Yanzu ta yi raté vol. Wallahi wannan mace ban yaye mata ba. Wallahi ban yaye mata ba.
Allah yana gyara shi, Allah ya gyara.
Ba saboda mutum yana da iko ne. Niger in mutum yana da iko babu kaman ba, menene ana ke? In mutum yana da iko Niger, kaman yana gani da ikon shi yana iya wani abu da shi. Amma dai Allah ya yi shi iko. Allah ya yi ta iko. Wallahi ban yaye mata ba. Ban yaye mata ba. Kuma da take tana nan ga yi mata magana ba ta nan ga amsa. Tanti tana da wani, ban san. Tanti bora kan ninga ginim ka ay mana ya fasi wallahi in kai raté examen kuma wallahi ban yaye ma wannan maki ba. Wallahi. Wallahi. Mutum in yana da iko yana yi wasa da iko da Allah ya bashi, ya gani da a shi ne iko, ya ta ya zamna, wai yana da passport cikin hannunta, ta ta yi ta zamna sai yarinya ta yi raté avion. Ha? In ba ka so ya wuce da girafe, ka amshe girafe. Ya, c'est très simple. Nan ga America, in ka kawo kaya, kamar in mun kawo kilishi ko nama, in an ce ba mu wuce da su, ana zuba shi ne. Ba a yi ma mun magana. Ana amshe shi a ce wanga bai wuce, a zuba shi. Amma dan me, dan me saboda girafe ha, girafe, ha? Est-ce que an taba sa loi da ba a iya wuce da girafe? Inda ma wani abu ne.
Cadeau girafe.
Girafe hakan ga ana ke ba iya wuce da girafe.
To Allah ya gyara.
Ha?
Allah ya bada hankuri.
Wallahi wannan mace, wallahi ban yaye mata ba. Wallahi ban yaye mata ba. Wallahi ban yaye mata ba.
To, Allah ya gyara. In ta sabka sai muna yi video kuma, insha Allah. In ta zo sai muna gwada muku da ta sabka lahiya, insha Allah.
I'm so stressful. I'm serious. That make me so sad. I'm serious. That make me so sad.
In bai da examen ne, ni ba ruwa na, amma mutum yana da examen, ha? Mutum yana da examen, ya shirya ya tai saboda giraffe, saboda ita tana da iko, eaux et forêts, saboda ita tana da iko, Allah ya ba ta iko. Ha? Saboda shi ne in ka amshi giraffe ɗinka, ka bari giraffe ɗinka, ka bari ka doki giraffe, ka doki giraffe, ka bata ta wuce.
Amsa shi.
Yake, okay, kin ce baki ban wuce da giraffe. In take bai wuce da giraffe, ya kamata ka amsa kayanku. Kayanku, ka amshi giraffe ɗinku, ka bata ta wuce. Ta bata ta wuce. Ta yi refugee ta wuce. Ha? Ha? Niger ba mu iya sakewa. Ha? Ba mu iya sakewa. In mutum yana da iko ya kare ko? To Allah ya yi ta iko. Inna ta ta fita. Inna ta ta fita ta tambaye ta gawa haka ta ba ta passport. Wai mace da ta amshi passport, wai saboda tana da iko, ta tai ta zamna ne da passport ɗinta. Sai kowa suna zo su yi mata, dan Allah ka barta ta wuce, dan Allah, dan Allah ta barta ta wuce. Mace yayi refuse ta wuce. Ha? In kana da iko nan ga Allah da ya sa ka kai ka kin yi eaux et forêts saboda mace ne. Allah da ta sa ki kin yi eaux et forêts, Allah ya hi ka iko. In ke kin san kina da iko cikin duniya, Allah ya fi ka iko. Na barki da Allah, wallahi. Na barki da Allah. That is not good. I'm so mad. I'm so mad. I'm serious. That is not good. In mutum yana da iko ya kare ko? In mutum yana da iko ya kare. Ha? Menene giraffe? Menene giraffe? Menene giraffe? Petit girafe hakan ga, menene girafe? In an ce yanzu akwai loi da mutum bai iya wuce da souvenir hakan ga. Ka doki souvenir, ka doki kayan, ka doki ka amshe ta. In ka amshe ta ka ce okay tana iya wuce. Amma saboda girafe ka bar ta yarinya ta yi raté vol. Ta yi raté vol. Kuma tana da examen. Tana da examen da ya kamata ta yi passé. Ha? Est-ce que wanga yayi? Wanga yayi? Ha?
Allah ya gyara. Allah ya ba mu hankuri.